Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu da muke gabatarwa domin nasihantar da kanmu da kuma faɗakar da kanmu domin tuna gidan da za mu koma, gidan da za ki koma, gidan da za ku koma, wato lahira. Raba ɗaya biyu, dole sai ka tafi, dole sai kin tafi, dole sai na tafi, dole sai kun tafi. Mu zamanto mutane masu ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, sam'an wa ba'an, mu ji kuma mu yi ɗa'a, sannan mu guji saɓan Allah subhanahu wata'ala domin tsira a wannan duniya da kuma samun kyakkyawar rabo a lahira. Babu yadda za a yi haka ya kasance sai ka zamanto mai bibiyan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya tanada na yadda za ka ƙara imani kuma ka gyara imani, sannan ka wanke imaninka. Akwai wani malami har yanzu ban manta shi, lokacin muna ƙanana sai ka ji ɗalibai sun ce, "Ku zo mu tafi mu ƙaro imani," ko kuma "Ku zo mu je a wanke mana imaninmu ya dawo tas." Ya'ani duk lokacin da kake son zuciyarka ta yi fes-fes, ka tuna Allah da manzansa, to ka je gaban wannan malamin yana karatu. Wannan malami yana karatu da cikin hikima wala mau'izatin hasana, wanda zai sa zuciya ta natsu, kuma a lokacin ka tattaro al'amarinka ka kawo gaban Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata mu san haka kuma mu amfani da dama da lokaci. Lokaci baya jira, haka dama idan ta zo wucewa take. To ai ƙoƙari a ribaci wannan lokacin. Allah ya shiryar da mu. Da yawa matsalolin da suke raba mu da suke raba kawunan mu, suke haɗa mu da ƴan uwanmu, abu biyu ne. Ko dai abin da ake nufi ba kai baka fahimce shi ba, abin da mutum yake nufi baka fahimce shi ba, sai kai masa mummunan fahimta, ko kuma wanda muka fahimta ba shi ne ake nufi ba. So da yawa akwai abubuwan da mu mun fahimce su, amma ko ba abin da ake nufi ba kenan. To kyautata ma ɗan uwanka zato a koda yaushe, sannan kuma kai ƙoƙari ka tambayi abin da baka sani ba. Duk abin da ka san baka sani ba, ka tambaya a yi ma ƙarin bayani. Wannan shine adalci. Mu yi adalci yan uwanmu domin mu samu zaman lafiya. Wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya yi domin ya tura saƙo ga wanda ba musulmi ba, ta yadda kyawawan halayenmu za su yi jagoranci zuwa sha'awanmu kuma da addininmu.